Assalamu alaikum. Wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum malam, muna neman taimakon addu'a a gare ka da kuma al'ummar musulmi na wannan masallaci. Yau mahaifinmu tun da safe ya fita daga gida har yanzu bai dawo ba. Muna neman a taimaka mana da addu'a akan haka. Allah Ubangiji ya dawo muku da shi, kuma insha Allah ba wani wuri ya je ba, zai kuma bayyana da yaddar Ubangiji. In kun koma gida za ku same shi insha Allah. Insha Allah Allah zai bayyana muku alkhairi. Kuma koyaya ma yake ciki, muna fatan Allah ya bayyana muku halin da yake ciki. In ba da lafiya ne to in yana asibiti ne ma dai Allah ya bayyana muku, in ma ba a raye yake ba dai Allah ya bayyana muku. Kuma ku yi addu'a insha Allah, na san za ku ga alheri da yaddar Ubangiji. Wai me hukuncin mutumin da za a ce da shi ya sa Allah a ransa? Ma'ana kamar irin mutum yana mu'amala ka ce wani ya kamata ka ji tsoron Allah ko ka sa Allah a cikin al'amuranka, sai ya ce ba wuri. Wai me hukuncin wannan? To Allah ya sauke, Allah ya sauke. Ina ganin ai ba buƙatar ma sai ka wani dogon tambaya akan wannan. Yana da kyau a tambaye shi me yake nufi ba wuri, ba wurin da zai sa Allah a zuciyarsa, me yake nufi? Sai bayani. To idan ya maka bayani abin da yake nufi, wani sati sai ka rubuto, sai ka ce ga abin da yake nufi. Amma dai wannan kalmar tana da haɗari kuma za ta iya kai mutum ga ridda take ba tare da ɓata lokaci ba. Irin wannan musibu ne da ake fama da su a zamani. Ba mamaki mutum ɗin ka gaya masa ya gaya maka haka ɗin ya damu ba. Ɗazu ɗin nan wani yake jiya kai wani yake gaya mun, ya ce wallahi a gabansa ya ji wani yana zagin Allah jiya. Ya ce wallahi suna tare da shi ko a kasuwa ne ko me, ya ce kawai ya ga yana zagin Allah. Ya ce shi daga nan kawai ya fita daga sha'aninsa. Na ce ko musulmi yana sallah? Ce ƙwarai kuwa, ya je an bashi wata masifar mana, tunda ai lokaci ne na raba abubuwa ko ya je ya karɓo wata gayyace ta tsiya, ce a gaban sai zage Ubangiji. Wato ai ku mamaki kuke yi, a nan fa muna da ƙasar ana ta yadawa a gari, wai aka ce wai malami ne yake wa'azi yake gaya mabiyansa cewa duk wanda ya mutu yana ɗariƙar kaza, ya faɗi sunan ɗariƙar, idan ya mutu ya je kiyama Allah bai sa shi a aljanna ba, ya challenging Allah. Ni da kunne na wallahi na ji, saboda basha'ar abin da munin abin wannan jin sama ai bala'i ne ma, shi yasa ma na goge shi ma ni daga cikin wayata. Ma da na ya kamata in bar shi saboda wa'azi. Kuma sanannen mutum ne, kuma ana taro aka yi na wa'azi, ya ce kai wallahi, ya ce wallahi idan ka mutu kana ɗariƙar kaza Allah bai saka aljanna ba, mu za mu yi challenging Allah dan me yasa bai saka ba. Yace kuma ka daina ɓata lokaci, goshinka yana baki a banza, goshinka yayi baki a banza, in dai baka bi shehi wani ba to ai dan wuta ne kai, ko mun sallaka ko mun ibadarka. Ina jin wasu yan uwa za su zama shaida a gare ni cewa sun jijji wannan abu. To waɗannan mutanen ba wai su ne ake cewa wai su ne wai masu addini, wai su ne wai masu tsoron Allah, wai su ne masu kaza, su ne masu kaza. Suna nan kuma suna ta yada wannan mummunar aƙida a cikin al'umma. In banda Allah ya taimake mu ba, Allah ya kawo da'awa ta sunna da ake feɗe wa mutane bayani dalla dalla, ai malam da an halakar da mutane a bid'a, fasadi, barna, kafirci, gashi nan dai. Wannan ya ce ya halatta ya sallan nafila bayan asubahi, bai halatta ba, sai dai in mai uzuri ce. Annabi ya hana yin sallan nafila bayan asuba da bayan la'asar kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari. Sai dai mai uzuri, kamar ya uzuri mutumin da ya alwala ya shiga masallaci to sai ya iya yin raka'a biyu, ko kuma wanda raka'atan alfajr ta kubuce masa bai samu damar yin ta ba har aka tada sallah, To ana idar da sallah ya halatta ya tashi ya rama ta. Akaramakallahu, ya halatta uba ya bawa matar ɗansa izinin fita unguwa? Ma'ana wai kamar matakka ta tsallake ka ta je gurin babanka saboda tana da fada, shine zai ce ta je ko kar ta je. Ana yi, ana yi. Ni na san mutumin da haka ake yi masa, haka yake yi kuma baya jin cewa ma wani abu ne shi. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Igiyar aurenka tana fa hannunka. Baba matsayinsa daban, kimarsa daban, akwai inda shari'a ta bashi dama, akwai kuma ba a bashi dama ba. Amma yanzu fi sabilillahi matarka ta zo ta ce za ta je unguwa, ka hana, kawai sai ta kewaya gurin babanka, sai je ce je ki abin ki rabu da shi. Wataƙila kai ka san illarta, kuma ka san matsalolin matar, kuma ka san inda za ta je. Galiban ana samu wani, an samu bambancin aƙida. Akwai wanda babansa baya so ya kai matarsa makaranta, ya hana shi. Ba na so fa kake kai ta makaranta, ka ji fa dan Allah. Mahaifin shi ne wai ya ce wai baya so wai yake kai matar shi makaranta, a batta kurum a gida. So idan ta ki zuwa makaranta ya buɗe mata wuta, sai ta je gurin uban, sai ta ce wallahi zan je in ce masa ka kai ni makaranta, sai ba ta haƙuri. Kaga wannan akwai kama karya da shiga hakki kuma da keta dokar Allah. So hukuncin aure, igiyar aure, ba da umarni da hanawa na matarka naka ne. Yawwa, kamar yadda bai halatta ya zo ya alakar aure da ita ba, ba tasa bace. So kuma bai halatta ya zo ya ce ta yi kaza ko kar ta yi ba, sai dai ya ba da shawara ko ya baka shawara. Ku ƙoƙari ku samu fahimtar juna da mahaifanku da iyayenku don a zauna lafiya. Amma galiban za ga wanda ya fahimci addini baya wannan, baya wannan. Yanzu wata matar gidan boka take zuwa wallahi. Kai in ka ce kar ta je, daman ka san ina za ta je. To in ta maka illa sai ta kewaya can, sai a ba da dama ce ce tafiyarta. Haka wannan ba daidai ba ne. Wannan ba Allah ya ce wannan kisa ta Sayyidina Usman da aka kawo, yayi ta ambatan abubuwan alheri da yayi, ka ce wani abubuwan alheri da aka yi masa da kuma wanda yayi ko wannan yana nuna ya halatta mutum ya faɗi abubuwan alherin da yayi, ba laifi akan haka. Ina yayin da mutum ya faɗi wani abu da ya na alheri, in dai ba da niyyar alfahari ba, ba laifi, ko ba haka ba ne? Sababi wani dalili zai sa ka yi bayani akan wasu abubuwan da ka yi ba da niyyar ayabe ka ba, ba da niyyar dan ka samu wani matsayi a wajen mutane ba. A'a, kana faɗa ne fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Shi yanzu wannan ai yana mawkifi ne na mutuwa, yana so ya nuna musu ku duba fa kusanci na da annabi, amma ku zo har gidana ku yanka ni. So ba laifi ba ne in mutum ya faɗa in dai ba da niyyar riya ba. Rashin faɗan kuma shi yafi alheri. Malam, ka yi bayani dangane da yara in sun mutu za su ceci iyayensu ranar tashin alƙiyama. To ya akramakallahu, to yaya ina ga waɗanda suka haifi yaran, to ya hukuncin wanda suka haifi yaran ba ta hanyar halal ba, kamar 'ya'yan da aka haife su hanyar karuwanci, to ai ba ɗanka ba ne wannan. Haka wasu malamai suka faɗa, ba za a danganta shi gare ka ba. In mun ɗauki wannan ra'ayin kaga babu jayayya, ko ba ka ba ne? Yawwa, ba za a danganta shi gare ka ba saboda ba ta hanyar halal ka same shi ba. Idan ban ji ba, la baya ciki, ai bai zama ɗa ba wannan bari. A to ai ba a ce da shi bari. Ya zama ɗa yana da rai ya zama bari? Ka ce dai kawai dai ta zubar da ciki, zubar da ciki, cikin da ya zube ko?
In an hura masa rai yana ciki, in ba hura masa rai ba bai ciki. Idan kuma muka ɗauki ra'ayin waɗanda suke ganin cewa za a danganta mashi ɗan daduro, matar da ka je kai alaƙa da ita kai kaɗai, shi wannan yana da rikici ne. Saboda in dai mace tana zina to baka da garanti kai kaɗai ne kai alaƙa da ita. Amma yayin da ka tabbatar kai kaɗai kai alaƙa da ita, wannan cikin naka ne, to wasu malamai suna cewa za a danganta ɗan gare ka. To yaya wannan ɗan? To ban san hukuncinsa ba, sai dai na je na bincika insha Allah ta'ala. In an ɗauki wannan ra'ayi, kuma ba ɗauka ba to a huta a riƙe wancan na cewa ba ɗanka ba. Wannan bawan Allah yake cewa wai da Allah suna neman mafita ne, wani ɗan uwansu ne aka ja shi aka sa shi a shi'anci, kuma wani shugaban 'yan shi'a ne ya ja shi ya ba shi abin duniya ya taimaka masa, yanzu ya zama ɗan shi'a, sun rasa yadda za su yi da shi. In ku ta haƙuri ku ta mai wa'azi, ku gaya masa haɗarin shi'a ɗin da muhimmancin biyayya ga sahabbai da nuna ƙaunarsu. Ai ba wani abu ba ne ba, abinda ake ƙi shine wannan aƙidar da ake sa musu ta la'anta da zagin matan annabi da sahabban annabi, shine fi komai haɗari, shine ya zama bala'i. Ya za ku yi a matsayinsa na ɗan uwanku? Sai ku daure ku yi ta mai wa'azi, ku ta kiransa zuwa ga Allah, kar ku gaji, ku ta nuna masa hanya ta ƙwarai, ku haɗa shi da mutanen da zai iya tattaunawa da su ya gamsu da iliminsu da karatunsu, su masa bayani, watakila Allah ya dawo da shi hanya. Kafin kuma ku dawo da shi ɗin sai ku nema masa ɗan sana'a, in kun kwato shi daga can kuma ku ba shi makofin abin da ya rasa. Yawwa, in ko kuka yi masa kuka dawo da shi ba ku tanadan masa babu substitute, to zai tsallaka ya koma. Yawwa, yanzu dama abin da ake wa mutane, ko jiya ma na je wani karatu, wani ya rubuto takarda wai akwai wata makaranta yanzu a garin nan ana ɗaukan mutane, sai ka je ka kai 'ya'yanka, kuma bayan ka kai 'ya'yanka kuma kai uban 'ya'yan karatun kyauta za a yi, sannan kuma za a rinka biyan ka duk bayan sati biyu ana biyan ka kuɗi albashi. A garin nan kuma ana koya mutane shi'anci. Kai duk lokacin da ka zo cin tuwo miyar kuka kana lalumawa ka jiyo goro, ka jiyo goro a cikin miyar nan, to gaskiya da wani abu dole akwai abin da ya kawo wannan goron, dan babu alaka. Yanzu a fatarar da ake ciki, halin da ake ciki, a ce an buɗe maka makaranta a bawa 'ya'yanka karatu kyauta, sannan kuma a rinka biyan ka kuma. Anya anya babu wani abu a ƙasa kuwa? To mai hankali mai wayo ai zai gane, ba sai an je gurin wani malami an yi wani fatawa ya ɓata yawun bakinsa ba. Ba kuɗi kuke so ba, ku je ku ci kuɗi. Eh, a je a ci kuɗi, amma akwai matsala kuma, mai matsala. Allah kiyaye mu dai. Fitintunu dai ga sunan malam suna ta faruwa, zamani ya zo ƙarshe, daga wancan sai wannan, daga wancan sai wannan. Muna fatan dai Allah tsare muna aqidar. Wannan tambaya ta ƙarshe yake cewa to yanzu gashi an yi bayanin falalan mutuwan 'ya'ya, to ina ga wanda shi kuma ko auren ma bai yi ba, ballantana ma. Gaji mutumin ya ce haka ne mana yana suna cikin matsala kenan. Ballantana ma a haifa masa yaya, ballantana ma su mutu. Idan mutum mutuwa ta same shi akan haka, ya zo ya mutu bai yi aure ba, ballantana ma ya haihu, ballantana ma har a ce ya binne yaya shi ma, to wai ƴan uwansa ko mahaifansa ko abokanansa za su iya masa sadaka jariya, Allah kai lada gare shi? A'a, ba za su yi ba. Haka Allah ya ga dama ya bar shi malam. Dole ne sai kowa ya samu? In kowa ya samu ai bai zama falala ba, rabo ne. Yayin da Allah ya tsaga ka samu shi kenan, baka samu ba sai a baka ta wani wuri. Yanzu me waɗannan ƴan uwa da ƙanne da abokanai za su yi taimaka? Sai su yi ta ma addu'a. Addu'a kan garanti Allah yana karɓa insha Allah.
Su ta maka addu'a, Allah sa dan aljanna ne kai, su ta ma addu'a, Allah sa dan aljanna ne, Allah ya fi ma kurakuranka da zabanka, shikenan. Kai kuma wanda baka yi aure ba sai kai ƙoƙari kai aure kafin ka mutu. Ka yi ƙoƙari ka dage ka haihu, ko sai kuma ka dage 'ya'yan su mutu. Dan ka samu Allah. To ba falala yake so ba. To kaga daga nan za ka gane falala ce ta Ubangiji. Kaga yanzu kaddara kayi auren ko? Ai san zuciya ne ma. To wanda yayi auren ya haifi 'ya'yan kuma Allah ya bar 'ya'yan ba su taba mutuwa ba fa, shi kuma sai addu'a su mutu? Insha Allah. La, kamar yadda wannan gashi ya samu auren, ya samu 'ya'yan, bai samu wannan falala ba, ya haƙura sai ya nema ta wani wuri ko? Mumtaz. Kai kuma da kake baka yi aure ba, to in Allah sa kana da rabon aure kafin ka mutu kuma 'ya'yanka za su mutu, to ka samu. In kuma babu, shikenan, ka je ka laluma a gidan aljanna in Allah ya sa kana da rabo. Abinda muka faɗa ne dai muna roƙon Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Ubangiji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.